Mu karanta abin da wannan yarinyar ta ce. Ta ce, "A man who care too much about how a man feels is not a man who can lead." Ta ce duk namiji mai damuwa sosai akan mace ba irin namijin da zai iya jagoranci ba ne. Wannan magana ta gaskiya ne, bari zan yi fassara. Wato ba, yanda mata suke tunani da yanda maza suke tunani akwai bambanci. Mata suna tunani with emotion, maza kuma with logic. Misali, kana tare da yarinyanka da za ka aura, sai ta ce maka kayan aurenta da za ka kawo tana son akwati guda 10. You understand? Sannan kuma tana son a aurenta ya zama na cewa auren da ya fi kowane tsada. Sai misali sai ka yadda, sai ka kawo mata akwati 10 kuma baka da wani kuɗin kirki ba. A ranar aurenta aka kashe kuɗi sosai, aka ta yi magana akan cewa lalle wannan ya kashe kuɗi, an kashe kuɗi a auren wane. Bayan an yi aure sai ya zamana cewa you cannot cater for her need. Ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyanta ba kuma saboda kuɗin nan da ka kashe. To ba abin da ya shafi mace da kuɗin da ka kashe mata, kayan da ka yi mata, kuɗinka ya tafi, ba abin da ya shafe ta. Yanzu ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyanta ba, za ta ci mutuncinka, za ta zage ka kuma za ta yi blaming ɗinka, ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyanta ba. Za ta tona maka asiri, za ta gaya wa mutane cewa wannan ba zai iya ɗaukan ɗawainiya ba, ko kuma ta nuna maka a fiska, ko kuma ta rabu da kai saboda ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyanta ba. Ba za ta tuna cewa fa ka kashe kayan aure ne saboda abin da ta nemi cewa ka mata akwati, kai ka je niyyar akwati biyar sai ta ce ka mata 10, kai ka bi ra'ayinta. Wato ita a tunanin mace, ta yaya za ka bi ra'ayinta? Me yasa za ka bi ra'ayinta? Saboda kai ba jagora ba ne, kai you are not a leader, kai you are not a decisive leader, kai you are not a decision maker. Ba za ka iya yanke hukuncinka ba, ba za ka iya ɗaukan mataki ba, kai ba namiji ba ne. Shi namiji shine lokacin da mace ta gaya mishi magana ya yi tunani, ya ga cewa magananta yana kan hanya ko baya kan hanya. In yana kan hanya zai bi, in baya kan hanya zai yi watsi da shi. Abin da take so shine a lokacin da ta gaya maka, ko da ranta zai ɓaci, tun da dai ka san cewa idan ka kashe wannan kuɗin za ka sha wahala, ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyanta ba, to ba za ka yi ba. Abin da take so kenan. Amma a lokacin ranta zai ɓaci, kar ka damu da ranta zai ɓaci. A nan ne ake gane namiji. Idan ran mace ya ɓaci ya tsaya kan ra'ayinta har ya yi nasara, to shine namiji. Amma in ya bi ra'ayinta a lokacin, shi ba namiji ba ne. Saboda me? Yana bin abin da ta raya a zuciyanta, kuma ƙarshenta akwai danashina. Idan kuma ka bi abin da ya kamata, ka yi amfani da logicality naka da brain ɗinka da ƙwaƙwalwanka, because namiji shine wanda zai yi tunani kafin ya yanke hukunci. Su kuma mata sai sun yanke hukunci kafin su yi tunani. Ka ga bambancin mu da su? Misali again, ina so ka siya min iPhone 17, kuma kai kuɗinka iPhone 17 miliyan 3,500 ne, kai kuma kana da miliyan 5. Sai ka je ka siya iPhone 17 miliyan 3,500, kana so me? Ka faranta mata rai. Ok, ka siya ka faranta mata rai. Abubuwan da kake so ka yi a nan gaba, misali kana so ka siya gida ne, ba za ka iya siyan gidan ba saboda me? Ka siya mata iPhone 17. Wata rana sai ta maka gori cewa wane da wane ya yi gida amma kai har yanzu ba ka yi gida ba. Ba abin da ya shafe ta abin da ka yi mata. Ita kullum tunaninta ka yi abin da ya dace shine kai namiji. Ita tana so ta ringa bin ka. Ita she is a follower mai bin ka. Kai you are a leader wanda za ka yanke hukunci wanda za ta yarda da kai, ka yanke hukuncin abin da ya fi dacewa. Kai kullum kana da tunani, Allah ya baka ƙwaƙwalwa, ita kuma tana bin zuciyanta ne, bata da wannan tunanin. To a matsayinka na wanda Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, ka ringa tunani mai kyau saboda me? Ya zama na cewa tunaninka zai kai ku abu mai kyau ba halaka ba. Yaranka za su bi ka, matanka za su bi ka. Idan kullum ko da a ce ranta zai ɓaci ka ɗauki wani hukunci mai kyau, you understand? Za ta bi ka, za ta yarda da kai, za ta gane cewa wannan is masculine wanda zan yarda da shi because na yarda da leadership ɗinka. Shi yasa lokacin da ranta ya ɓaci ta nemi wani abu, daga baya ta gane cewa kai ne da gaskiya, za ta yarda da kai, za ta bi ka. Amma in ya zamana, shi yasa mace she is worried idan ta ga namijin da duk abin da ta gaya mishi yana bi, za ta fara danashina because ƙarshe za ta zo ta ringa blaming ɗin shi cewa ai kai baka da ra'ayin kanka, kai duk abin da na gaya maka daidai ne. Ka rufe idonka kana so na, ba ka yin abin da ya dace.
Za ka ce kai ne za ta yi blaming ɗinka, kai ne ka sa ta a masifa because ba ka gaya mata abin da ya fi dacewa ba. Ka zalunce ta, ka bi son ra'ayinta, ka sa ta cikin masifa. To namiji, kalmar namiji sai ka tsaya because maza da yawa ba za su iya ɗaukan hukunci ba ko da ran mace ɓaci za ta daina musu magana. Ya ɗauki hukunci kuma ya san hukuncin nan zai zama shine the best, shine zai zama mafi alheri, ba zai iya ba saboda son da yake mata. Ya zama mai namiji mai rauni. Irin wannan namijin ba za su iya jagoranta al'umma ba saboda me? Yana da rauni. Allah ka raba mu da raunantaka irin na waƴansu maza. Allah ka tsai da mu a matsayin namiji mai rational thinking wanda zai yi abun da ya dace, ba wai abun da zuciyar mace take so ba. Allah ya taimake mu. Amin summa amin. In kana son littafi na, ka ɗauki namba na a sama. Ina da littattafai daban-daban wanda za ka koyi fahimtar female psychology, ka fahimci mace da kyau, guda bakwai daban-daban. Za ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka price ɗin. Allah sa mu dace.